Kiyama. Muna kira zuwa ga jagorori da shugabanni, ku duba al'amarin al'ummarku. Irin yau rayuwar da ake ciki a ƙasar nan, al'amarin ya ƙazanta. Kuma abin mamaki, duk wadda zai fito ya yi magana, hatta wannan policy na cashless da ake magana, in ka ga mutum ya fito ya yi magana, to da ka samu ɗan birni ne. Wadda suke ɗanɗanan abun, wato mutanenmu kaso 70 ko 65 cikin 100 duka suna ƙauye ne. Duk jihar da aka ce maka sun kai miliyan 7, to da ka samu miliyan 4 a ƙauyuka suke, miliyan 2 ko 3 ne suke birni. Wannan tsari, doctor, in yau a ce duk Najeriya kowa ya ɗau kuɗinsa ya mai da shi banki, yanzu matsalar da muke samu mai tsanani ita ce PGAS ɗin ma mutanenmu ba su sani ba. Za a je kasuwan a tura mishi 2,500, ba zai iya bambance tsakanin 2,500 a alert da 2,000 da naira 50 ba. To in ma ya kai kuɗin san, yanzu wannan bayi bukatan a wayar mai da kai kafin a ɗora shi akan wannan tsari. Ka fa ajiye maganan network, ka fa ajiye. Akwai kasuwanninmu da yawa, ita kasuwar kanta kasuwan babu network. Da ka samu kasuwar in ana so a buga waya, mutum na kasuwar, in ka neme shi a waya ba za ka same shi ba. Da ka samu akwai wata gindin bishiya ko wani dutse da a wajen ne za a je a buga waya. Yanzu duk shanu da abinci da aka kawo kasuwan, sai an tafi wannan wajen tukunna a je a yi transfer. Saboda Allah. To wannan fa duka yana da sauƙi, wannan duka yana da sauƙi. Ka je ka gwada yanzu, ka koma gidanku, na baka assignment, ka koma gidanku, daga babanka zuwa yadikonka zuwa yayunka mata da sauransu, ka gwada ka buɗe wayanka, ka nuna mata alert na wani kuɗi, ka ce mata wannan nawa ne. To idan ma za ta yi harka da waya ɗin, ina ce sai ta iya. Yaya ta san za ta tura 2,500? Ina sai an koya mata. Yaya ta san ake rubuta 1,500 a tura? Jama'a mun fahimta? Jama'a mun fahimta wannan maganan, haka ne ko ba haka ba? Yanzu waɗannan ƙauyuka da ba su da primary school, kace su ma su hau kan wannan tsarin, to an ji za a yi amfani da shi ɗin, kuma an ji an kai musu network ɗin. Yanzu kai a tunaninka, don Allah ka tuna 'yan uwanka na ƙauye, baffannunka, 'ya'yan baffannunka da 'yan uwanka, wane ne za a ce mishi tura 5,500 ya ɗauka a waya ya tura daidai? Saboda Allah, dole ku kalli mutanenku. Tsari ne mai kyau, tsari ne mai kyau wadda akwai ci, amma ba a mai shimfiɗan da al'umma da za ta more shi ba. Saboda haka yanzu wannan sati ga nan kasuwanninmu rututu na kan hanyar nan kusan ba su ciyu ba. Akwai wadda a tsarinsa, doctor, ya fi shekara 40 duk kasuwannin da suke kewaye da su yana ci. Zai je Talata wannan, Laraba zai tafi waccar kasuwan, ran Juma'a zai tafi waccar kasuwan. Ya fi shekara 40 yana yawon kasuwanni, bai taba transfer ba. Ya za ka ce a wata 3 yayi? Ko yana da wayan, ko yana da wayan, ko yana da application ɗin, wannan orientation da bai samu ba, ya za a iya zo ya ba da shanunsa ka ce kuɗinsa yana waya ya tafi gida? Akwai buƙatar, haka ne, haka ne, akwai buƙatar a wayar mishi da kai ya gane cewa, jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Akwai buƙatar a wayar mishi da kai ya gane kuɗin da yake wayan sannan da gaske kuɗi ne. Yaya mutum zai yi noma ya kawo buhun wakensa 10 ko buhun gyaɗansa 10 ko buhun masaransa guda 10 ya kawo kasuwa, ka ce ka tura mishi a waya, ya zo da masaransa kasuwa ya koma ka ce mishi kuɗin yana waya? Shi fa tun da aka haife shi yau shekaransa 60 a duniya bai taɓa sanin abun ba. Ashe kenan akwai buƙatar a nuna mishi fa kuɗin da aka tura mai a wayan nan da gaske ne kuɗinsa ne. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Lokacin da muka yi lacca ga nan, doctor, suna daga cikin wadda suka shirya gwaje-gwaje kafin aure. Sai aka yi tunanin a gabatar da laccan a multipurpose. Na ce kar a yi.
Mutanenmu har yanzu multipurpose ma ba su yarda da ita ba. Idan an ce za a yi wa'azi a multipurpose, ba kowa ne zai bar matarsa ta je ba. Amma in aka ce a masallaci kaza, sai a je. Haka ne ko ba haka ba? Wani jin kawai wa'azin a multipurpose ne ma, shi mamaki zai bashi. Ko a ce wa'azin a stadium ne, mamaki zai bashi. Ashe kenan akwai buƙatar a wayar mishi da kai kafin a ɗora shi akan tsari. Haka ne ko ba haka ba ne? To lallai akwai ƙalubale mai yawa. Idan wannan abin kuna yi don al'ummar ku ne, kuna yi don al'ummar ku ne, ku ji tsoron Allah, ku samar da tsari da za a wayar da kan al'umma. Tsari ne mai kyau, kuma tsari ne da yake nuna ci gaban al'umma, amma al'ummar ku ba su da wayewa a kansa, kuma hakkinsu ne a wayar musu da kai kafin nan. Idan wadda yake cikin birni, headquarter jihar su, yana transfer a samu matsala, ina wadda yake ƙauye? Ina wadda yake ƙauye? Shekaran jiya muke magana da waɗansu 'yan uwa, su yanzu aikin da suka shiga ma, matan da suke karantar da su da sauransu, ɗaya daga cikin darasin da suka samu su koya musu ma su gane waɗannan figures ɗin. 10 ɗaya ne da zero ɗaya, 100 ɗaya ne da zero biyu. Eh, ita bata sani ba. In an tura mata 1,000, bata san yadda ake rubuta 1,000 da naira da 100 ba. To yanzu wannan azo a ce a wata 3 ko wata 4 kowa ya hau wannan tsarin, ba zai yiwu ba. In dai don jama'a kuke yi, in dai don jama'a kuke yi, to ku ji tsoron Allah. Kuma ku je ku bi kasuwanninmu yanzu da suke ci a ranaku na wannan hanyoyinmu da sauransu kawai, ku je ku ga yadda kasuwannin suka mutu. Wani duk dabonka ba zai ɗauki, ba za ka ɗauka yansa ba sai inda kashi a hannu. To idan a ƙwariyar jiha, a ƙwariyar jiha, a ƙwariyar jiha ana layi na neman cash, ina kuma ƙauyukan da ba su da banki? To ku sani al'ummar ku amana ne akan ku. Ubangiji zai tambaye ku akan su. Wal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Duk wani shugaba mai kiwo ne, kuma abin tambaya ne akan kiwo. Muna roƙon Allah.